Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa al'ummar jihar Plateau sun buƙaci a riƙa yi wa juna adalci domin a samu wanzuwar zaman lafiya, a daidai lokacin da gwamnan jihar ke cewa ba a mishi adalci a kotun ɗaukaka ƙaran zaɓe ba. FAO ta ce farashin kayan abinci zai ci gaba da tashi a Najeriya. Har ila yau za ku ji cewa ƙungiyar ɗalibai na neman gwamnatin tarayya ta sassauta haramcin digirin ƙasashen waje. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Trump ya ɗaukaka ƙara a kotun koli don neman gurbin tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2024. A fagen labarin wasanni kuwa, dala miliyan 7 ce kyautar duk wanda ya lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta bana. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. Al'ummar jihar Plateau sun buƙaci a riƙa yi wa juna adalci da kyautatawa domin samun wanzuwar zaman lafiya a faɗin jihar. Wannan kiran ya biyo bayan tashe-tashen hankulan da ake ta samu a baya-bayan nan a wasu daga cikin ƙananan hukumomin jihar. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya zagaya garin Jos, babban birnin jihar Plateau, inda ya samu damar zantawa da wasu daga cikin al'ummar garin da suka bayyana muhimmancin zaman lafiya tsakanin mazauna jihar.
Rikicin jihar Plateau ya daɗe yana ciwa mazauna jihar tuwo a ƙwarya, inda ake samun asarar rayuka da dukiyoyi. Rikicin baya-bayan nan dai na ranar 24 ga watan Disambar 2023, wanda ya gudana a ƙananan hukumomin Bokkos da Barkin Ladi da kuma Mangu, ya yi sanadiyyar mutuwar rayuka sama da 100, kamar dai yadda jami'ai suka bayyana. Wasu mazauna garin Jos suna ganin rashin yin adalci a tsakanin al'umma mabambanta da ke zama a jihar na daga cikin ababen da ke ƙara janyo rikici.
Sunana Asabe Luka Buba. Kiran gwamnati a taimake mu da masu tsaro don mu a samu zaman lafiya. Mu yi biya da iyaye, ya'ya su yi biya da iyaye. Mu ma mu yi biya da shugabanni. Inda za mu samu zaman lafiya a jihar Plateau.
Sunana Saifullah Usman Jeri. Na farko sai mun zamo masu haɗin kai, mun cire wariya da ƙabilanci da maganin bambance-bambancen addini. Mu zamanto masu haƙuri da juna. Duk wani abin da zai taso mu gani ba mu gani ba, mu ji ba mu ji ba. Idan muka yi haka, na san insha Allah za mu samu zaman lafiya.
Sunana Ibrahim Hassan Guru Basalaka Game. Dole mu ɗin nan mu ne kuma za mu haɗa kai domin mu taimaka ma gwamnati. Gwamnati haka kurin ba ta iya yi ta kaɗai ba, sai da da goyon bayan jama'a al'umma kamar mu haka ɗin nan domin samun tsaro da wasu abubuwa. So muna fata za a goyi bayan gwamnati kuma mu haɗa kai domin mu ba gwamnati bayani akan abubuwan da suke tafiya a ƙasar a nan Plateau namu.
Mazauna jihar Plateau da dama dai suna nuna buƙatar a kawo ƙarshen kashe-kashen da ke faruwa a jihar domin samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa. Haruna Umar, Unity TV Jos.
Ta yake an gaida Haruna Umar. Har ila yanzu a jihar ta Plateau, gwamnan jihar Plateau Caleb Manasseh Mutfwang ya shaida wa kotun koli jiya cewa kotun ɗaukar ƙara ba ta yi masa adalci ba wajen soke zaɓensa. Gwamna Mutfwang, wanda ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatarwa kotun koli batutuwa takwas da ya gabatarwa kotun ɗaukaka ƙara domin tabbatar da sahihancin zaɓensa, ya ce daga ciki ɗaya ne kawai aka tantance, wanda a cewarsa kotun ɗaukaka ƙara ba ta yi masa adalci ba. Ya buƙaci kotun koli da ta ayyana shi a matsayin zababben gwamnan jihar Plateau. Mutfwang, wanda ya bayyana hakan a cikin takaitaccen bayaninsa a kotun koli mai mambobi takwas na manyan lauyoyin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Kano Agabi, ya ce doka a bayyane take cewa duk inda aka yi kuskure akwai hanyar gyara. A ranar Talata ne ake sa ran za a saurari takaitaccen bayaninsa a kotun koli.
Mutfwang ya dage kan cewa tunda ba a yi masa adalci a kotun ɗaukaka ƙara ba, ya kamata kotun koli ta yi watsi da hukuncin na kotun ɗaukaka ƙara na soke zaɓensa. Da akwai yiwuwar a samu hauhawar farashin kayan abinci na yau da kullum kamar shinkafa da masara da gero a Najeriya da sauran ƙasashe da dama a yankin yammacin Afirka a shekarar nan. Wannan na kunshe ne cikin wani rahoto mai taken kasuwancin yankin yammacin Afirka da hukumar abinci da aikin gona ta duniya FAO ta fitar. Rahoton ya danganta lamarin da wasu abubuwan da suka hada da raguwar samar da kayayyaki da takunkumin kasuwanci da rashin tsaro da karyewar darajar kuɗaɗen ƙasashe. Ya kuma yi gargaɗin cewa wannan na iya haifar da ƙalubale ga samun abinci da wadata shi a yankin, abin da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa. Bugu da ƙari, rahoton ya bayyana cewa yadda farashin kayan yake a yanzu ya zarce yadda aka saba gani cikin shekaru 5 a faɗin yankin, abin da bai rasa nasaba da matsalolin da aka wato lasafta a sama ba. Rahoton ya ƙara da cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya na ci gaba da ƙaruwa a duk shekara, sai dai lamarin ya ƙara ta'azzara sakamakon cire tallafin man fetur. Ana hasashen cewa farashin zai ci gaba da ƙaruwa kasancewar babu wani matakin da aka ɗauka na magance waɗannan matsalolin da suka haɗar da raguwar samar da kayayyaki, takunkumin kasuwanci da tasirin yanayin ƙasa a duniya. Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na ganin Najeriya za ta iya samun dogaro da kanta wajen noman alkama nan gaba kaɗan. Gwamnan ya yi wannan maganar ne a ranar Alhamis a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, inda ya gabatar da tambayoyi daga wato manema labarai bayan ya gana da shugaba Bola Tinubu. Gwamnan ya ce ya kai ziyarar ne domin gode wa shugaban ƙasa kan yadda jihar Jigawa ta yi noma a hekta 40,000 daga cikin hekta 120,000 na gonakin da aka ware domin noman alkama a Najeriya. Namadi ya ce Najeriya na iya fitar da alkama zuwa ƙasashen waje tare da shirin gwamnati na samun wadatuwa. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS a jamhuriyar Benin ta bayyana cewa sama da ɗalibai 15,000 a ƙasar ne suka shiga halin ƙaƙani-ƙa'i da dokar hana karatu a ƙasashen. A dalilin haka ne nan ta yi kira da a sassauta dokar hana tabbatar da shaidar digiri daga ƙasar ta Togo. Kwanan nan ne dai wani ɗan jarida mai bincike ya fallasa yadda ake yin satar takardar shaidar karatu a makarantu a ƙasashen makwabta. A ci gaba da aka samu, gwamnatin Najeriya ta sanar da hana tabbatar da shaidar digiri daga ƙasashen. Sai dai da yake bayani a gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis, shugaban NANS na jamhuriyar Benin, Ugochukwu Favour, ya ce kamata ya yi gwamnati ta duba ɗaliban da idan rahama. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli kan hukuncin kotun jihar Colorado da ta haramta masa tsayawa takara a zaɓe ta shekarar 2024. Jihar Colorado ita ce ta farko da ta yanke hukuncin haramtawa Trump takara bisa tuhumarsa da tunzurawa afkawa Majalisar Dokokin Amurka a ranar 6 ga watan Janairu shekara ta 2021. Trump, wanda ke kan gaba a cikin 'yan takarar neman shugabancin ƙasar Amurka na shekara ta 2024 a jamhuriyar Republican, yana buƙatar kotun koli ta sake duba hukuncin. Manazarta dai na ganin ƙarar za ta jefa kotun koli cikin yanayi mai sarƙaƙiya na siyasa. Uku daga cikin alƙalan kotun dai Trump ne ya naɗa su a lokacin da yake shugaban ƙasa. Ta fagen labarin wasanni kuwa, duk tawagar da ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2024 za ta samu kyautar dala miliyan 7, kwatankwacin euro miliyan 6.4, kamar dai yadda hukumar ƙwallon kafar Afirka ta CAF ta bayyana a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis. A ranar 13 ga watan Janairun da muke ciki, ƙasashe 23 daga nahiyar Afirka za su halarci ƙasar wato Ivory Coast don fafatawa a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON. Wata sanarwar da hukumar ƙwallon ƙafar Afirka ta CAF ta fitar ta yi bayani akan kuɗin da wanda ya lashe gasar da ma sauran da za su halarci gasar za su samu. Hukumar ta ce duk tawagar da ta lashe gasar ta bana za ta samu kyautar dala miliyan 7 a sanarwar da ta fitar a jiya Alhamis.
Haka zalika, waɗanda suka yi wato rashin nasara a wasan kusa da na ƙarshe za su samu dala miliyan 2.5 kowanne. Sannan kuma waɗanda suka kai matakin kwata final za su samu dala miliyan 1.300,000 kowannen su. A cewar sanarwar, wacce bata bayar da cikakken bayanan kyautar kuɗaɗen da za a bayar wa sauran ƙasashen da suka halarci gasar ba. Mai masaukin bakin Ivory Coast da sauran ƙasashe 23, ciki har da ƙasar Masar da ta lashe gasar sau bakwai, za su fuskanci ƙalubalen samun nasara a ƙasar yammacin Afirka. To kuma da wannan rahoton na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu na yau, amma kada ku manta, kafin ku yi sallama da mu, za ku iya ci gaba da kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafen sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya rubuto mana labaran, sauyin da suka sada da ku, ni Umu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.